Za ka gan shi, amma in kaɗan ba shi minti kaɗan za ka ga ya bazu dama da hagu. Yana bazuwa dama da hagu, to shine na gaskiya, shine wannan muntashir ɗin. To don haka dai nan duk sun haɗu da haske, haske ne. Shi yasa wani hadisi ya ce fakulu washrabu hatta ya'tarida lakumul ahmar, ku ci ku sha har sai ja ya gitto muku, har sai ja ya gitto muku. Mun ji ɗazu a tarifin fajr a littafanmu na Malikiya an siffanta cewa shi yadda yake faɗuwar rana ta bar maka wannan jan kafin ta tafi ta ɓace a yi isha'i, shi ne kuma jan da take wurgo maka kafin ta fito, to shi ne ake ce mai alfijiri. Sai dai farkon fitowan shi bai cika bayyana da ja ba, sai daga baya sai jan ya bayyana. Amma in ka yi haƙuri jan zai bayyana, kamar yadda ya zo nan wurin ake gaya mana. Wannan hadisi ne da Bukhari da Muslim suka ruwaito cewa fakulu washrabu hatta ya'tarida lakumul ahmar, ku ci ku sha har sai ja ya bujiro muku. Dan haka bai da wuyan ganewa, yadda jan nan na magariba kake ganin shi zaka gan shi shi ma wannan dan haƙuri ne kaɗan zaka ga ya bayyana. To wannan jan yakan fito fari, yakan fito ja. Shi yasa Nasiruddin Albani cikin Silsila Sahiha mujalladi na 5 da yake sharhin wannan gaban sai ya ƙara bayani akan cewa Allah ya kira shi fari, manzo Allah sallallahu alaihi hadisi ya kira shi ja, cewa yakan babu karo a ciki. A cikin Alkur'ani Allah ya ce fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare. Ana kiran alfijiri da farin zare, fari aka kira shi nan. Nan kuma hadisin Bukhari da Muslim manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mishi ya tare da lakumul ahmar, sai ya kira shi ja, sai ce babu karo a ciki saboda yakan fito ja yakan fito fari. In akwai hadari ja zaka ga ya bayyana maka, in babu hadari kuma fari yake bayyana. Ya ce ta yanayin mafitar rana da kuma yanayin yadda hazo da sauransu yake a sama, duka abu ɗaya ne. Sai na uku kuma, mun ji na farko yana ɗagawa, na biyu haske ne shi ma, wannan alkazib muke magana na ƙaryan. Sai na uku, anna lahu ra'asan mustadiqqan ila a'la fi sama. In ka kalle shi da kyau yana da kai da bai da haske sosai a ƙarshen sama, haka yake siffar shi kamar rumfa-rumfa. Can ƙarshen shi ta sama ya dashe dashe, ya dashe bai da ƙarfi, amma dai akwai kai, za a ga yana da kai, yana da wani haske daga can sama, wanda wannan hasken shine yawanci yake ɓacewa, shine yake ɓacewan, sai kuma daga baya na gasken sai ya fito gaba ɗaya. Amma shi yana da wannan kai, in ka kalle shi da kyau zaka ga yana da kai, amma ba shi da ƙwari, kan hasken ya ɗan yi rauni, hasken kan nashi. Amma in ka ƙura mai ido da kyau za ka ga cewa yana da kai a saman shi. Ila a'la fi sama, can sama, daga can ƙarshe tsakiyar sama. Walidha summiya wa shubbiha bi zanabi sirhal, da wannan ne aka mai suna zanabi sirhal ɗin nan. Shi yasa ma Ibn Hazm cikin Muhalla yake cewa wal fajrul awwal huwa al mustatil, alfajirin farko shine wannan mai ɗagawa sama, al mustadiq sa'idan fil falak, ƙarshen shi za ka ga bai da ƙarfi sosai a sararin sama. Nan sai ya ce mai sararin sama, bai ce mai fil ufuq ba, a sararin sama yake, ka zanabi sirhal. Wata hadisu ba'dahu zulma fil ufuq, bayan shi kuma duhu zai zo. Yana da kyau mu siffanta alfajirin ƙarya mu gane shi. Sai na huɗu kuma, asfaluhu zulma, ƙasan shi akwai duhu. Ya zaka gane duhu? Idan saman mu tana da haske 'yan kwanakin nan tana da fari, ka kalli dama, ka kalli hagu, ka kalli bayanka, sai ka gane kalan sama. To sai ga irin wannan kalan shine a ƙasan wannan hasken da ka gani a tsaye. A ƙasan hasken irin wannan ne dai zaka gani. Mimma yalil mashriq fil ufuqi ahyanan, ta fuskan gabas wani lokaci zaka ga akwai wannan duhu, bi hasbi zuruf aljawiyya, ta yanayin yadda yanayin hazo da hadari yake. Sannan wasafa'ul jawu huwa ma'ana qawl ba'd al-fuqaha Ta'aqibuhu zulma, wato in gari ya waye yayi babu hadari, ya zamo sama lafiya lau, zaka fi ganin shi. In kuma akwai ɗan hadari, zai ɗan yi maka ɗan takura kaɗan na ganin shi. Shine malamai ke nufi da cewa bayan shi zaka ga duhu ya zo. Shine abin da ake nufi, bayan shi za ga duhu ya zo ta ƙasa ƙasan shi wato. Sai na biyar, annahu yatashakkalu fil falak wa laysa fil ufuq. Shi a sama yake, ba daga inda idan kake ganin ƙasa da sama sun haɗe ba. Wannan ma muhimmiyar gaba ce. Ba inda idan kake ganin sama da ƙasa sun haɗu ba, daga sama za ka hango shi ya ɗaga shi. Wato ba wannan inda ƙasa da sama ya haɗe ba, qaribun min al-ardi, inda yake kusa da kai kenan ƙasa. Qala anhu Ibn Hazm fi Muhalla, har ila Ibn Hazm cewa yake wal fajr al awwal, al fajrin nan na farko na ƙaryan kenan, huwa al mustatil al mustadaq sa'ida, shine wanda yake a tsaye kuma ƙarshen shi ba shi da ƙarfi sosai, fil falaki kazanabi sirhan, wa tuhdisu ba'dahu zulma fil ufuq, bayan shi sai duhu ya zo kamar yadda muka ji bayani. Sai na shida, kuma shine na ƙarshe a siffan alfijiri na ƙarya. Shi wato yu'athar fihi daw'ul qamar. Wani lokaci za ka ga kamar in ranar 14, 15 ne ga wata, hasken wata ya fito ƙwarai a gari, ko ka fita wajen gari duba shi misali, hasken wata na tasiri kan shi, saboda ai mun ji shi hasken shi na da ɗan rauni, ba sosai ba ne yake fitowa, baya zamowa muntashir. Don haka wani lokaci hasken wata na raunana shi, ba za ka gan shi sosai ba. Shi yasa ya ce wa fihi layali na wujudul qamar jihatu sharq akhirul layli. Wani lokaci zaka ga wata yana fitowa daga can a ƙarshen dare, don haka zai ɗan dame ka, ba za ka gan shi ba. Wannan su ne guda shida da ya kamata mu rabe alfijirin ƙarya da shi. Fatanmu shine kowa ya sa a zuciya gane na ƙaryan. Yanzu za mu fito da na gaskiya muna kwatantawa da na ƙarya, saboda fahimtar waɗannan za su warware mana abubuwa da yawa. Malamai ne na shari'a su suke mana bayani. To tunda al'amarin sanin lokacin sallah na malaman shari'a ne, da nasu za mu yi amfani, ba da na malaman falaki ba. Malaman falaki na da irin nasu ta'arifin. To dole ne ya zamo mun yi ƙaidin fahimtar mu cikin malaman musulunci, wato malaman fiƙihu, malamai na hadisi, malaman tafsiri, duka alhamdulillah sun yi mana bayanin shi. To bari mu ji shi wannan siffa kuma na alfijiri wanda yake na gaskiya, wanda da shi ne aka ce mu yi sallah, da shi ne aka ce mu dakata da sahur in mun gan shi ya fito shi kenan. Na farko, ya khuruj mu'taridan mustatiran fil ufuq kama wurida fil hadis. Shi yana fitowa ne a kwance, yana bujurowa a kwance haka, kamar yadda aka gaya mana da cikin hadisi, bayanin shi ya gabata. Na biyu kuma, ya khuruj ba'da al-fajr al-kazib. Shi bayan na ƙarya ya fito kafin ya fito, ba yadda za a iya riga na ƙarya fitowa, sai bayan na ƙaryan ya fito kafin ya fito shi. Sai na uku, kamar yadda Ibn Hazm shi ma yake siffanta shi, yake cewa wal akhar huwa al bayadu alladhi ya'khudhu fi ardi sama. Shi na gaskiya shine wanda yake riƙe ƙasan sama gaba ɗaya, zai riƙe da haske. Fi ufuqil mashriqi, wato a can sama na sararin gabas, a nan yake fitowa. Fi mawdi tulu'i shamsi fi kulli zamani, a duk inda rana take fitowa a nan yake fitowa. Dan rana kan ɗan canza guri, to duk inda ta canza nan zaka neme shi, saboda haskenta ne dama, ai shi haskenta ne, don haka duk inda ta canza nan zaka neme shi. Yasa ya ce fi kulli zamani. Yantaqilu bintiqaliha, yana canza wuri da canza wurinta. Kuma yake cewa wa huwa mutaqaddimatu daw'iha. Alfijirin gaskiya shine farkon gabatar maka da hasken rana, cewa rana tana nan tafi. Wa yazdadu bayaduhu, wannan siffa ce muhimmiya. Wa yazdadu bayaduhu, Hasken shi ƙaruwa yake shi. Duk minti ɗaya za ka gari yana daɗa buɗewa, duk minti ɗaya gari yana daɗa buɗewa. Shi haka yake wannan na gaskiya, saboda yana nuna maka ga rana nan tana tahowa. Shi ne ma'anan shi wannan hasken, ka yadda muka ji malaman fiƙo sun gaya mana, yadda rana ta faɗi ta bar mana ja, to haka in kuma za ta fito take wurgo jan nan, shi ne dai daidai lokacin da ta zo a wannan mustawa, to za ta ba da wannan ja. Haka nan za ta koma ma da ta zo daidai wannan mustawan na tafiya, za ta ba da wannan jan. To shi yasa ya ce wa yazdadu bayaduhu, saboda tana shirin fitowa ne, hasken zai ta ƙaruwa, zai ta ƙaruwa. Wa rubbama kana fihi tawridun bi humra, wani lokaci za ka ga ya ɗan cakuɗu da ja, wani lokaci badi'atan, wato wani lokaci za ka ga ya ɗan cakuɗu da ja. To sai na huɗu, siffa na gaskiya, alfijirin gaskiya na huɗu. Ya ba mu wani misali Ibn Hazm har ila yau da fa'ida mu ji wannan. Allazi min tulu'il fajr ath-thani ila awwal tulu'i shamsi, wannan da yake zamowa alfijiri da yake fitowa daga wato fitowar alfijiri na gaskiya, zai ba mu wani misali ne don ya fito fili. Kallazi, kaman mene? Min akhir ghurubi shamsi ila ghurubi shafaq, shine dai wanda yake zamowa kamar lokacin da rana take faɗuwa. Mun yi wannan misalin baya, lokacin da take faɗuwa, yana so ya nuna maka wannan shine wannan abu ɗaya ne. Kuma wannan ma daidai yayi da abin da malami Ibn Rushd ya faɗa a cikin littafin shi na Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. A cikin Bidayatul Mujtahid shi ma haka ya faɗa mana, ya ce daidai ne da lokacin faɗuwa da lokacin fitowa, duk abu ɗaya ne, saboda rana ce nan, rana ce can. Nan fitowa take yi, don haka abubuwan za su fara zuwa kafin ita. Nan kuma faɗuwa take yi, abubuwan za su fara zuwa, za su zo bayanta. Don haka duk abu ɗaya ne, shine bayanin da suke yi don mu fahimci abin da kyau. Sai na biyar, yakhruju fi waqtin muhaddad qabla ash-shams, yazidu hadha al-waqt wa yanqus hasbi dawrati ash-shita was-sayf, ziyadatan wa nuqsanan bi miqdarin ma'lum min al-waqt. Shi alfijirin nan wani lokaci ne ƙayyadajje yake fitowa, ba zai fito yau misali can ya fito ƙarfe 1 dare, wani lokaci kuma ya fito ƙarfe 3, wani lokaci ya fito ƙarfe 5. A'a, ta alaƙa shi da rana, canjin mintuna da sauransu yana yiwuwa, amma lokaci dai na gab da fitowan rana gari ya waye, to shine lokacin shi. Wannan ma siffa ce muhimmiya da ya kamata ɗin mu riƙe ta. Sannan ya ce tukhalituhu humra ahyanan, ja na cakuɗewa da shi wani lokaci a kalan shi, wani lokaci fari, wani lokaci ja. Mun yi wannan bayanin shi ma ɗazu. Sai na bakwai, yamla'ul aswaq. Wannan kusan ya ma fi zamowa mafi bayyana, wannan dalilin da za mu ji na bakwai. Ba shi kaɗai ya faɗi wannan ba, malamai da yawa sun faɗa. Mai tafsiri nan na Bagawi, Tafsirul Bagawi, shi ma ya faɗi wannan. Ibn Abbas da kanshi shi ma ya faɗi wannan. Yake cewa yamla'ul aswaq wa turuqat dakhilul bunyan, hasken shi, a kula da kyau, hasken shi na cika shagunanku ko kasuwa, zai hasko har ka ga haske ya zo maka kasuwa. Haka nan turuqat, kan titunanku, shi alfijiri na gaskiya hasken shi na haska muku titi. Ku kula da wannan gaban da kyau. Dakhilul bunyan, cikin gidajenku, gine-gine, hasken shi na hasko muku shi. Qala Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari cikin farkon masu tafsiri kenan wanda suka gabata tun farko, yake cewa sifatu zalikal bayan, siffan wannan haske na alfijirin gaskiya, an yakuna muntashiran, ya zamo yana yaɗo. A kula da wannan siffan, har sai ya zamo yana yaɗo. Mustafidan, zai zamo yaɗan nan nashi ido na gani, kowa zai ga gashi nan ya yaɗu fis sama'i, kowa zai gan shi ya yaɗu cikin sama, babu wani iskali a cikin shi. Yamla'u bayaduhu wa daw'uhu at-turuq.
Yamla'u bayaduhu wa daw'uhu at-turuq, hasken shi na.